Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Sai nan ya kirawo Zainabu su biyu, ya ce mata, abin da ya sa na yi kiranki, irin maganganun nan da kike yi mini sun shiga raina. Ke a ganinki abin nan da mutane suke faɗi a kanmu bai dame ni ba ko? To zan gaya miki, na yi shawara a raina zan fita wannan gari in bar komai da komai, in yi tafiyata wata ƙasa inda ba a san ni ba, in zauna lafiya. Zaki? Ta ce, ni Zainabu ba zan bar mahaifata ba, in tafi wani wuri in zauna. Idan kai dai zaka sai wata rana. Ya ce, ashe wato har zaman garin nan daɗi yake miki da baki son barinsa? Baki sani ba idan na tashi duka surutun da ake mana a kanki kaɗai za su ƙare? Har ma an riƙa kiranki mai baƙin ƙashi saboda ke mijinki ya ɗora ya bar dukiyarsa da gidansa? Ta ce, ko me ake so a kira ni, ai kai ka jawo mini. Yayyayi da ita da ƙyar ya ciyo kanta ta yarda. Amma ya faɗa mata zai gaya wa jama'a zai tafi hajji ne don kada a gane. Sai rannan ya tara matansa duka ya ce musu, na yi niyya zan tafi hajji amma da Zainabu kaɗai zan tafi, ku kuwa ku yi haƙuri har Allah ya sake tara mu. Ya kawo kuɗi mai yawa da abinci ya bar musu, ya kira babban baransa ya danƙa masa dukkan sha'anin gidansa. Ya yi sallama da sarki. Duk cikin yaransa bai tafi da kowa ba. Ya ɗebi guzuri ya lafta wa jaki, ya ɗauki rakumi ɗaya ya aza Zainabu. Ya tashi, mutanen gari suka yi masa rakiya suna mamakin irin fitar da yi. Suka yi ta tafiya kwanci tashi. Misalin wata 2 da ya ga dai ya rabu da inda aka san shi sarai. Sai ya sauka a wani babban gari ana kiransa Garuje. Garin kuwa masafarta ne ƙwarai. Ya tafi wurin sarkin ya ce shi baƙo ne. Yana so sarki ya ba shi wurin zama ya zauna, gama ya ga garin wurin ciniki ne. Sarki ya yi murna da shi ƙwarai ya ce, ina sunanka? Ya ce, Malam Usman. Daga wane gari ka fito? Sai nemi wani sunan gari wanda sarkin ma bai taɓa jin sunansa ba ya faɗi. Sarki ya kawo gida ya bashi, ya yi zamansa, yana ta sana'arsa ta ciniki har ya tara dukiya da dama. Ya gyara gidansa ya yi kyau. A hankali a hankali har arzikin Malam Usman ya ƙasaita, ya zama shi ke tashen doki a garin sai barari. Ana nan wata rana Kyauta da abokinsa Dogon Yaro suna cikin yawace-yawacensu sai suka zo wani ƙauye kusa da Garuje suka sauka. Rannan suka shiga yawo cikin gari sai suka gamu da wani mutum, suka shiga zance da shi suka ce, kai, wannan gari cike yake da masu arziki ba kamar garinmu ba. Ya ce, ai wannan gari dai alhamdulillahi. Suka ce masa, mun shige wata ƙofar gida can, mun ga gidan da doguwar katanga an kewaye shi da gauɗe. Sai ka ce gidan sarauta. Gidan wani hakimi ne? Ya ce, daga wane waje? Suka nuna masa. Ya ce, a'a, ba gidan hakimi ba ne, na wani mai arziki ne baƙo, sunansa Malam Usman. ‘Yan shekarunsa kaɗan ne cikin wannan gari, gashi yanzu shi yake tashen doki. Suka ce, don me ya gyara gida haka har ya kakkafa gauɗe? Mu a garinmu sai gidan sarki za ka ga gauɗe, ko yana tsoron ɓarayi ne? Ko yana tsoron ɓarayi ne? Ya ce, i, na ji ma an ce wanda ya zancen ɓarawo cikin yaransa ko masu zuwa gidansa ba su ganin fuska a gare shi. Suka ce, watakila an taɓa yi masa sata ne, za mu tafi mu yi sayayya. Suka kama hanyarsu suka zaga suka koma ta gidan Malam Usman suna ta shawagi. Da suka zazzagaya sai suka kama hanyarsu suka ce da junansu, kai, wannan gida Allah da ya ba mu sa'a za mu kwashi dukiya. Idan dai ɓarayi yake gudu, ya sa ya gyara gidansa haka, ya kuwa gamu da su. Da dare ya yi ƙafa duk ta ɗauke, suka tasan ma gidan nan. Suna sanda suna bin inuwar katanga. Da suka zo gidan suka zaga suna neman ta inda za su shiga. Suka taɓa ƙofa suka ji ƙanƙan sai suka ce, mu zaga mu gani watakila za mu sami tsani. Suka kama hanya sai suka hango kan tsani a wani gida. Suka tafi, Kyauta ya ɗauko Dogon Yaro ya hau bayansa ya kama katangar ya hau. Ya dira ya ɗauko tsanin ya dangana da katangar ya hau, ya ɗauko ya ba Kyauta. Suka ɗauka suka tafi da shi suka jingina a kan katangar Malam Usman. Suka jawo shi daga ciki suka sauka. Suka duba gidan duk suka ga yadda yake.
Sannan suka tunkari turakar mai gida. Suka kasa kunne ƙofar ɗakin, suka ji yana minshari. Kyauta ya ce wa dogon yaro ya tsaya a ƙofa, shi ya shiga domin in ya ji motsin wani ya sanar da shi. Idan kuwa bai ji motsin komai ba, ko me ya samu zai miƙa masa. Kyauta ya tura ƙofa a hankali ya shiga. Ya tsaya shiru, ya ji mai gida bai yi motsi ba, ya shiga ya laɓe. Sai ya ci karo da butar ƙarfe ta faɗi kwaram. Mai gida ya farka ce, "Kai, kai, kai, wane ne?" Kyauta ya maƙe. Sai mai gida ya hangi inuwarsa a ƙofa, ya zaburo. Sai Kyauta ya rubce shi, ya faɗa shi a ƙasa. Dogon yaro kuma ya yi farat ya shiga ya toshe bakinsa yana ta mutsuniya. Sai Kyauta ya zara wuƙa ya daɓa masa a ƙahon zuci. Suka taushe shi har suka ji jikinsa ya saki. Sai suka ji tari daga waje, sai suka ji wata mace ta ce, "Menene ake yi haka a gidan nan, lafiya?" Kyauta ya amsa ya ce, "Ai babu komai, ni ne na kewaya." Ta ce, "Wai, da kai magana har ka tuna min da Abdullahi." Sai ta ƙyasta ashana ta ga ɗanta ne, shi ma kuma ya gane uwarsa ce wacce ya rabu da ita shekaru da yawa. Sai ta ce, "Abdullahi, ka komo?" Shi kuma ya kasa magana, suka tsaya suna duban juna. Dogon yaro yana maƙe, ya gaji da jira ya ce, "Kai baka san muna cikin haɗari ba ne abin da muka yi, sai ka tsaya kana ta taɗi da mace?" Amma shi bai kula ba, sai dogon yaro ya yi fushi ya ce, "To tsaya abinka, ni na tafi." Zainabu ta ce, "Me ya kawo ka cikin wannan gida da dare?" Ya ce, "Kin manta cinikina ne?" Ta ce, "Ko kana sata sai ka shigo ka yi a gidan ubanka?" Ya ce, "Ubana? Yaushe kuka taso daga Galma kuka komo nan? Ai mun yi shekaru da yawa a wannan gari." Ya ce, "Wallahi tallahi ban san ko da a mafarki wannan gidan ubana ba ne." Sannan duk jikinsa ya ɗauki rawa. Sai ita kuwa ta ji tsoro ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ai mun shiga wani ɗaki can don mu yi sata, sai wani mutum ya tasa mana mun soke shi." Zainab ta ce, "Kun soke shi? Allahu Akbar, yauwa na kwana sun ƙare, maza mu je mu gani." Suka tafi suka shiga cikin ɗaki. Zainabu ta ƙyasta ashana sai ta ga mutum rubda ciki cikin jini. Gabanta ya faɗi. Ta ce, "Juya shi." Kyauta ya juya shi, sai ya ga ubansa ne. Sai ta matso kusa ta girgiza shi, ta ga bai yi motsi ba. Sai ta fashe da kuka, ta tuna da maganar da Abubakar ya ce mata, ɗanta zai kashe ubansa. Da Kyauta ya ga abin da ya yi, hankalinsa ya tashi, ya zama kamar mahaukaci, ya zaro wuƙa zai kashe kansa. Sai Zainabu ta kama hannunsa ta ce, "Tsaya, kada ka yi ɓarna, ina da jawabi da kai tukunna." Ta gaya masa dukkan abin da ke tsakaninsu da Abubakar, da yadda shi ne ya la'anta shi ya lalace a duniya, har ya kai ga kisan ubansa. Ta ce, "Ka gani dukkan abin nan da kai tun daga farko ba laifinka ba ne, haka Allah ya ƙaddara. Amma yanzu sai mu saurari gaba mu ga irin sakayyar da Allah zai yi mana." Ta rufe baki kenan sai suka ji kururuwa a bayan gida. "Ɓarawo, ɓarawo!" Sai suka dubi juna. Ta ce, "Ka ji an kama abokin tafiyarka, maza maza ka fita, kada su same ka a nan." Sai ta kama hannunsa ta jawo shi ta zaga da shi lungu har suka zo ƙofa, ta buɗe masa ta tura shi waje, ta koma ta rufe ɗakin. Zuwa can anjima sai aka ji kowace-kowacen mutane suna zuwa har suka iso ƙofar gida. Suka ƙyanƙyasa, sai wani yaro ya buɗe ya leƙa ya ga mutane ya ce, "Me ya faru?" Suka ce, "Ɓarawo ne muka kamo, mun ga ya hauro daga katangar gidan nan. Muka bi shi muka kama, tafi ka taso mai gida maza." Sai yaro ya sheƙa guje zuwa turakar mai gida, ya ga ƙofa a buɗe, ya tsaya ƙofa ya yi ta kira, "Mai gida, mai gida!" Shiru. Ya ƙara ɗaga murya, shiru dai. Sai ya kutsa kai cikin ɗaki, ya yi tuntuɓe da mutum, sai ya yi ta ihu ya ce, "Ku zo, ga wani ɓarawo." Ya nufo ƙofar gida a guje yana kururuwa. Sai mutane suka runguntumo cikin gida suka nufi turaka. Aka rasa wanda zai shiga, sai aka haska fitila aka hangi mutum yana miƙe shame-shame cikin jini. Aka shiga aka ga mai gidan ne. Duk aka fashe da salati suka ce, "Lallai ɓarawon nan shi ne ya yi wannan aiki." Sai suka rufe shi da duka yana ta kuwa yana cewa, "Ku bari jama'a, ba ni ne na kashe shi ba, abokin tafiyata ne." Suka ce, "Ƙarya ne, ina yake?" Ya ce, "Ai kuwa yanzu ma yana cikin gida bai fita ba, gama na fita na bar shi cikin gida." Suka ce, "Ƙarya kake, ƙaƙa mutum zai yi irin wannan aiki har ya fita shi kuwa ya tsaya a baya? Ka mai da mu mahaukata ko?" Ya ce, "Wallahi tallahi kuwa gaskiya ne. Ku dai ku duba, lallai yana nan bai fita ba."
Sai aka watsu cikin gidan, ba inda ba a duba ba, lungu-lungu aka bi ana leƙawa, ba a ga kowa ba. Aka tambayi matan gida ko akwai wadda ta fita a cikinsu, duk suka ce babu wadda ta fita. Sai lokacin da suka ji ihu, jama'ar suka ce ko ma da mun sani lallai ƙarya yake yi. Sai suka tafi da shi gidan sarki, sarki ya sa aka kai shi kurkuku cikin daren. Aka komo aka yi suturar Malam Usman, kowa ya koma gidansa. Da gari ya waye aka fito da dogon yaro daga kurkuku, aka tambaye shi sunan wanda ya ce suna tare, ya ce ina tsammani sunansa Garba. Kai ma baka san sunansa ba? Ina tsammani sunansa kenan. Mutumin wane gari ne? Ban san sunan garinsu ba. Kai ina sunanka? Dogon yaro. Na wane gari? Ibu. Maƙaryaci. Wane gari ne cikin duniyan nan da suna Ibu? A koma da shi har mu bi sawu. Yana nan a kurkuku ana ta bincike. A kurkukun kuwa akwai wata rijiya mai zurfi da gaske tana cike da ruwa. Sai nan ya fita da la'asar ya zo ɗiban ruwa, sai tsunduma ya faɗa cikin rijiyar. Da aka zo aka tarar ya mutu. Aka fito da shi aka tafi aka shaida wa sarki dogon yaro ya mutu. Sarki ce shikenan, gaskiya ta yi halinta. Amma Kyauta da ya fita daga gidan sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.